Alhamdulillah jama'a, duk da irin rubdugu da ƙasashen duniya suka yi a Gaza, ko kuma in ce ƙasar American da ƙasar Yahudu, da tura dubunnan sojoji cikin Gaza, da kuma ƙoƙarin amfani da na'urori, musamman ƙananan jirage, wanda ga baki ɗaya duk wasu fasaha da kuke tunanin cewa sun ƙirƙira sun harba su sararin samaniyar Gaza, da ƙoƙarin yanda dai duk yanda za a yi dakarun su fito domin ɗaukan fansa ko kuma domin tinkaran dakarun makiya, to suna ganin su. To amma duk da haka fa dakarunmu suna samun nasara. A yau ne aka yi wani artabu tsakanin sojojin mamaya da kuma dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza kenan, a Khan Yunus, inda suka yi ƙoƙarin yunkuran shiga wani yanki, inda dakarunmu suka yi musu kwantan ɓauna, wanda bayan kwantan ɓaunan da suka yi musu da kashe da dama daga ciki da kuma jakkatar da dama daga ciki, har sun samu nasarar garkuwa da wasu sojojin ƙasar mamaya masu yawa. A duk da irin rubdugun da suka musu, da kuma da irin zagayen da suka musu, da kuma da irin kutsawa da suka yi lungu da sako cikin Gaza, amma duk da haka fa dakarunmu suna yi musu wasan kura, suna batar da su, kuma suna mugun kashe su, hatta kai ta kawo ana musu kamun rago a cikin Gaza. Duk inda kuka ji an ce ko an yi kamun rago a guri, to ku tabbatar da cewa ba ƙaramin shiri aka yi musu ba, inda hakan yake sa ƙasar mamaya take tunanin cewa fa dakarunmu, dakarun musulunci, ba su kaɗai bane, inda take yaƙinin cewa akwai dakarunmu na Lebanon, akwai ma wasu sabbin muƙawamai wanda ake tunanin cewa sun sako ne daga Afghanistan, wasu kuma daga Pakistan, wanda har yanzu an rasa inda suke, kuma har yanzu salon da suke yi musu salo ne wanda su kansu ba su taɓa tunanin za a yi musu ba. Wato dai daga lokacin da ƙasar mamaya ta canza salon yaƙin ta, to daga wannan lokacin kuma dakarunmu suke fito da wani sabon salon yaƙin yanda za su yi samu nasara. Jama'a, kusa ƙasar a kusa dakarunmu a cikin addu'a, saboda suna fuskantar zagaye, suna fuskantar matsaloli bila adadin, wanda Allah ne kaɗai yake fito musu da mafita har suke samun irin wannan nasara. Ai ba dan Allah yana taimaka su ba, wallahi irin wannan nasarorin ba su same su ba. Duk da amfani da jirage da ake ana kai hari babu dare ba rana a gunda suke tunanin akwai su, da kuma gunda suke tunanin cewa sansani ne na 'yan gudun hijiran mu, amma duk da haka fa ana iban ɗaruruwan gawawakin ƙasar mamaya, wanda wasu ma hatta kai ta kawo maimakon su zo Gaza gwara su harbe kansu. Akwai da dama wanda suka haukace, da dakarun makiya da suka haukace, akwai da dama kuma wayanda ake yunkurin shigo da su, maimakon su zo sai dai su harba kansu da kansu, saboda sun tabbatar da irin jarabar da irin masifar da suke gani. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a To alhamdulillah jama'a, bayan ƙauracewa duk wani fasaha wanda ya danganta da ƙasar American ko kuma ƙasashen duniya, inda muka kawo muku labarin inda jamhuriyar musulunci ta samu nasara har satellite ta mai zaman kanta. To a yau yau ɗin nan aka hango defense minister, wato General Aziz, da kuma makarraban sojojinsu, inda suka fito suka tabbatar da cewa idan Allah ya kai mu gobe za su ƙara yin launching ɗin wasu sabon missile ɗin, wanda suna tunanin cewa tsofin da suka yi amfani da su a baya sun ajiye su kenan a matsayin dai kawai tsofin kayan aiki ne. A gobe ne za su yi gwadin sabbin missile ɗin da za su yi amfani da su, kuma za su gwada su su ga irin ƙarfin su da kuma iya gudun su, wanda suka ce za su yi exercise ɗin sojojin su a gurare daban-daban wanda yake bakin bododi daban-daban na ƙasashen da suke zagaye da su, da kuma ɗauko wa'annan missile ɗin su yi gwadin su da kuma sabbin kayan faɗan su, inda suka haɗa manya-manyan sojoji, makarraman sojoji, musamman na ruwa da na ƙasa da kuma na sama, inda suna nan suna ƙoƙarin fito da wannan ɗaruruwan missile ɗin, wanda suka ce idan Allah ya kai mu gobe za su yi amfani da irinsa. Waɗanda suka yi amfani da su a baya, wannan ya zama tsohon yayi, wannan kuma za a iya ya zama tsohon yayi, amma wannan da suka yi fito da shi a yau, a gobe gobe suke tunanin, a yanzu dai haka suna nan suna ta shirya fito da su, wanda suka ce a gobe goben nan za su fito su yi amfani da su, shine zai zama missile wanda nan gaba ko da wata barazana ta zo za su yi amfani da irinsa. To tunda kuka ga jamhuriyar musulunci ta fito ta ce za ta yi exercise, ni wallahi duk duniya ban taba ganin wata musulmar ƙasa irin jamhuriyar musulunci ba. Tunda kuka ta riga ta fito ta ce za ta yi, to wallahi akwai kishin kishin din da ta ji, ko kuma akwai wani mummunan shirin da ƙasar American take mata ko kuma ƙasar Yahudu. To ganin kar wannan abin ya faru, ko kuma idan ya faru Su tabbatar da cewa abin da zai biyo baya sai ya fi ƙarfin nasu. To shi yasa ta fito da wannan sabbin makaman domin gwadin su, domin su ƙara ruguje musu budget, dan saboda kullun ƙara rushe musu budget suke, saboda irin wannan gwade-gwaden da kuma irin fito da sabbin makaman nan shi yake sa ko da sun yi wani mugun shirin su sai su ƙara komawa. To tunda ko ga har Jamhuriyar Musulunci ta fito da wannan missile din sabo wanda ta ce bata taɓa amfani da shi ba kuma bata taɓa nuna shi a duniya ba, to ku tabbatar da cewa akwai wani mummunan shiri da munafukan duniya suke yi, wanda idan sun so suka kai mata hari, to za a ga abin da ba a taɓa gani a baya ba. In kuma suka ce za su je su sake sabon shiri ne, to daga lokacin da kuma suka je suka ce za su sake sabon shiri, daga wannan lokacin kuma za ta ƙara fito da wani, saboda su har yanzu gani suke yi idan fa ba ganin bayan wannan ƙasa suka yi Jamhuriyar Musulunci ba, to ba za su taɓa samun nasara a yaƙin su ba, kuma ba su taɓa samun nasara akan muƙawaman da suke fafatawa da su na kowane ɓangare a Middle East ba. Saboda haka mu sa su addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Ali, barka da wani, ya kake, ya gari, ya aiki? Kwana biyu. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah mana jagora. Wallahi Malam Ali, zaka ga na dame ka, ina yawan yi maka magana, ina yawan gaishe ka. To wallahi dalilan da suka sa ina yawan yi maka magana suna da yawa. Sai dai in faɗa maka ‘yan kaɗan daga cikinsu. Dalili na farko, sakamakon sauraren ka da yawan bibiyar ka da muke yi, mun samu wani haɗin kai cikin garinmu wanda tun kaka da kakanni ba a same shi ba, kuma wallahi Malam Ali, ta sanadiyar ka mun ka sami wannan haɗin kai. Da garinmu akwai ɓangaranci, akwai shiya, akwai sunan wannan ɓangare, wannan ɓangare, ba a yin faɗa, amma dai babu zaman dai. Duk wani abu na haɗin kai to ko wani ci gaban gari, za a yi ƙoƙari yan wannan waje ba su goyi baya ba, to abin haka zai wuce ya bar garinmu. Amma ta sanadiyyar bibiyar ka da abubuwa da muke ta yi, wallahi yau an waye gari, Malam Ali, muna da group wanda yana nan mun kafa yanzu haka garin gaba ɗaya babu magana ka kira sunan unguwarku ko kai dan wannan area ne ko wannan, gaba ɗaya an kansile wannan. Manyan gari kuma sun goyi bayan mu, mu matasa, kuma mu muka zo da ƙudurin. Yau an waye gari mun samu haɗin kan da har mun kafa group wanda za mu gina makarantu garinmu, ba ma makaranta guda ba, za mu gina makarantun nan boko, makarantar boko, za mu gina ta islamiyya, kuma wallahi ta sanadiyar ka. To ba abun da zan ce maka sai dai in ce Ubangiji Allah ya albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sayi sutura, ya ji kan magabata. Wannan shine dalilin da yasa kaga ina yawan yi maka magana akai akai. Ta dalilin ka abubuwa da yawa na alkhairi sun same mu. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya kare gabanka da bayanka. Na gode.